Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran siyasar jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Yau shirin namu ya samu babban baƙo wanda tsohon shugaban ɗalibai ne 'yan asalin jihar Kano a jami'ar Maiduguri. A daga shekarar 2000 da wanda zan ce kai ya gama a shekarar 2013. Ba kowa ba ne illa tsohon mai taimakawa shugaban jam'iyyar PDP na riƙo na jihar Kano, wato Honorable Adamu Aliyu Sumaila. A Malam Ibrahim Hussaini Ma'aji, muna maka barka da zuwa ɗakinmu na shirye-shirye. Kasancewarka shugaban ɗalibai na University of Maiduguri, yanzu gashi na ganka da jar hula. Sai in ce me ya ja hankalinka kake tafiyar Kwankwasiya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Amir, kamar yadda ka ce, sunana Ibrahim Hussein Ma'aji. Na yi shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da suke karatu a jami'ar Maiduguri a shekarar 2011, 12 zuwa 13. Don a wannan lokaci ma ni na yi shugaban ɗalibai ne na yi wanda na yi tenure biyu. Na yi ina level 3, na je level 4 ma na ƙara zaɓata, na ƙara zama president a wannan lokaci. To, wannan tambaya taka, amsar da zan baka shine a taƙaice. Ni da kake gani na duk da jar hula da ka gani a kaina da nake tare da ita a wannan lokaci, to a wancan lokaci bana sa jar hula. Kuma bana cikin wannan tsari na ɗariƙar Kwankwasiya a shekarar 2011 zuwa 12 ɗin da nake maka magana. 2011 ni ban zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba, duk da na yi zaɓe a jihar Kano. Amma bayan ya ci zaɓe na tafi Maiduguri, daman ina karatu a Maiduguri tun 2008 na samu admission. Na yi Public Relation Officer PRO 2009 a ƙungiyar nan da nake gaya ma wacce na yi shugabantaka. Kuma na zo na yi Vice President 2010 to 11, to 11 to 12 na zama President, 12 to 13 na ƙara zama President. To duk a wannan lokaci bana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ba ka ra'ayin Kwankwasiya.
Bana kuma ra'ayin Kwankwasiya. Babban dalili shine a wannan lokaci ina shugaban ɗalibai. Kowa ya san jami'ar Maiduguri da kuma jiha ta Borno da yadda take da ƙalubale musamman akan harkar tsaro. To a wannan lokaci ina shugaban ɗalibai, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai lokacin da aka kulle makarantar mu sakamakon tsaro da ya addabi wannan jiha tamu ta Maiduguri. A wannan lokaci babu hanyar, gashi an rufe makaranta, amma babu wani ɗalibi, ba wai iya Kano ba, duk Najeriya, da yake jami'ar Maiduguri da yake da hanyar da zai fito ya taho jiharsa. Katsam bana mantawa sai ga waya ta Commissioner for Higher Education a wannan lokaci, ina ga shine Umar Haruna Doguwa, ya ce Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da umarni duk inda motoci na Kano Line suke a Najeriya, duk inda suke su tattara su yi jihar Maiduguri, su je su ɗebo masa ɗalibansa 'yan asalin jihar Kano da suke karatu a jami'ar Maiduguri. To wannan abu ya taɓa ni sosai, don a lokacin ni ne president ne aka nema, duk da bana wannan layi. Haka muka zo muka tattara mutanenmu 'yan asalin jihar Kano, kai motocin ma a lokacin sun mana yawa. Sai da muka ɗebo 'yan uwanmu na Jigawa da Katsina, kuma da jami'an tsaro da suka rako wa'annan motoci suka sako mu a ciki, suka biyo, suka fito daga mu daga jihar Maiduguri suka dawo da mu jihar Kano. Mun zo mu Kano cikin dare. Ranar da na fara ganin Rabi'u Musa Kwankwaso da idona kenan. Mun je Government House tare da Commissioner Higher Education da shi gwamna na yanzu duk yana deputy gwamna Abdullahi Umar Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso suka mana maraba, kuma na tashi na yi jawabi na godiya na irin abu da aka yi mana. To wannan a taƙaice ina gaya ma shine musabbabi. Daga nan zuciyata dai ta fara raurawa, na gane cewa mutumin nan 'ya'yan talakawa ne a gabansa, domin duk bai san mu ba, amma ya tura a je a ɗebo.
To, ba ka ganin dama alhakinsa ne tun da shi ne gwamnan jihar Kano, dama ya kamata ya aikata hakan?
Eh, duk da haka ko da alhakinsa ne dole ka yaba masa, domin a lokacin Mu dai a Maiduguri mu ne ɗalibai na farko da wata jiha ta turo da motoci Jami'ar Maiduguri su ɗebo. Sai bayan mun taho muka fara samun labarin wasu jihohin su ma sun samu labarin abin da ya faru, su ma sun tura. Duk da alhakinsa ne, dole ka yi ba masa irin wannan abu, kuma mutum ya wannan tunani lokaci guda ya tura ba tare da kwaikwaya a wani wuri ba, ko da kwaikwaya kai ya kamata a yaba maka, to kuma shi ma ya fara a lokacin. Wannan shine a taƙaice.
Shi yasa kake saka jar hula kenan?
A'a, ba wai abin da ya yi ba kenan. Wannan dai a taƙaice na baka shine masomi. To bayan nan muna wannan hutun, ina shugabancin ɗalibai a wannan lokacin, muna yan meeting ɗinmu na up and down da ba a rasa harka ta ɗalibai. Sai wani tunani ya zo mini na muyi program na misali muyi magazine, mu nemo mutanen da suka, misali 'yan jihar Kano ne da suka yi karatu a Jami'ar Maiduguri wanda suna nan sun zama ma'aikata manya-manya, wasu sun tsufa, wasu sun waye. Mu yi wani abu da za mu haɗa su a nan jihar Kano a wannan hutu da muka samu. To a wannan lokaci na yi ƙoƙari mun yi wani program a Mambayya House, duk da magazine ɗin ba ta yiwu ba saboda harka ta kuɗi. Mun yi ƙoƙari mun yi almanac. Bayan almanac kuma mun yi ƙoƙari mu ba wa mutane kusan ina ga 22 zuwa da huɗu award wayanda suka shafi 'yan siyasa a wannan lokaci da kuma tsofaffin ɗalibai da suka yi karatu a Jami'ar Maiduguri a wannan lokaci. Daga ciki a lokacin mun ba wa shi mai martaba Sarkin Bichi na yanzu, Nasiru Ado Bayero, wanda yana ɗaya daga cikin tsofaffin ɗalibai da suka karatu a Maiduguri, mun ba shi award, da su irin Muhammad Abacha, su Sadiq Hassan Gwarzo. Duka wannan tsofaffin ɗalibai ne a wannan lokacin da muka yi program a nan Kano a Mambayya House bayan mun dawo daga Kano. Daga ciki har da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da muka sa a wannan award, saboda abin da ya mana ba ma wanda ya kamata mu ba wa award sama da shi, saboda yadda ya fito da mu muka dawo a lokacin hankalinmu a kwance ba tare da wani firgici ko razani ba. To daga nan a wannan taro, tabbas taro ya yi taro a Mambayya House da aka yi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tura wakilci na a lokacin chairman party na jihar Kano, Dr. Adamu Aliyu Sumaila. Dan Adamu Aliyu Sumaila local government ɗinmu ɗaya da shi, na san shi, ya san ni, amma dai ba wai sani da zai gani a lokaci ya ce wane wane ba. Amma wannan taron shine taro da ya fara gane ni, ya san ni sosai a wannan lokaci. Adamu Aliyu Sumaila ya wakilci Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin nan. Kuma a lokacin a jawabi na da na fara a gun taro, na roƙi gwamnatin jihar Kano. A lokacin mun samu labarin ta gina wa ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a Sokoto da Katsina wanda suke karatu a Alƙalam hostel. To sai ni ma na roƙa, na ce muna roƙon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin nan yana gwamna, da ya taimaka ya gina mana hostel a Jami'ar Maiduguri kamar yadda ya wa takwarorinmu na ɗalibai da suke karatu a Sokoto, Usman Dan Fodiyo da kuma Alƙalam. Har na ɗan yi shagwaɓe a lokacin, nake cewa a lokacin babu, idan akwai ɗalibai da suka cancanta gwamnatin jihar Kano su taimakawa da ɗakin kwana, to ba su wuce ɗalibansa da suke karatu a Jami'ar Maiduguri a wannan lokaci ba. Cikin ikon Allah, a wannan taron ma da nake gaya ma, ba jar hula a kaina, baƙar hula ce a kaina. Daga dai wannan taron Ban gama narkewa ba a lokacin, zuciyata ta fara rabawa a lokacin zan tafi Kwankwasiya.
Baka gama narkewa ba kenan.
To daga bayan wannan taron, shi wakilin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin, chairman party na wannan lokaci, Dr. Adamu Aliyu Sumaila, kuma aka sa ɗan local government ɗina ne, ya zo daga local government ɗin Sumaila, ya karɓi takardar da na rubuta na neman gwamnatin jihar Kano ta gina hostel. Kuma ya ɗauke ni ya sa ni a gaban, muka je muka yi submitting a Ministry for Higher Education. Kai, in taƙaice ma a taƙaice, yanzu hostel a University of Maiduguri tarihi ne, domin an gama gina hostel a Jami'ar Maiduguri na 'yan asalin jihar Kano, wanda muka sa mai suna kuma Kwankwasiya Hostel a cikin Jami'ar Maiduguri. Kuma ko yanzu ka je kana cewa a bakin gate ɗin University of Maiduguri kana so ka je Kwankwasiya Hostel, za a kai ka wani gini sabo wanda aka yi mai jan rufi, aka yi mai ado na Kwankwasiya a cikin Jami'ar Maiduguri.
Bayan kammala karatunka, ka samu damar yin aiki ne duk da a lokacin shine Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ne yake gwamna, ko kuma har yanzu takardunka suna nan a hannu?
To alhamdulillah, wannan labari da na ɗauko na baka, yanzu haka ina aiki da Jami'ar Maiduguri. Ni ma'aikaci ne da Jami'ar Maiduguri. Kuma wannan aiki, alhamdulillah, ba abin da zan ce, ko da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi ne ya ɗauke ni ko ya rubuta takarda ko ya ɗauki appointment letter Ya bani a University of Maiduguri ba. To da alaƙa da kuma ta hanyarsa dai na samu wannan appointment da nake a University of Maiduguri. Domin darajar da nake da ita ko darajar da na samu a Jami'ar Maiduguri, to tana bayan ginin hostel da aka yi a Jami'ar Maiduguri. Kuma bayan nan shi Vice Chancellor ya ɗauki appointment letter ya bani, yanzu haka ne permanent and pensionable ma'aikaci ne a University of Maiduguri.
Ita wannan gwamnatin da ta gaje shi, wani irin gudunmawa ta bayar a wannan jami'a ta Maiduguri da ka samu shugabanta a baya? Na san har yanzu kana da alaƙa da su.
To, kafin na baka wannan ansar, zan ɗan ƙara ma abu guda ɗaya. Bayan na gama karatu a University of Maiduguri 2013, ban tafi service ba. Wannan taro da na yi a Mambayya House, wanda Dr. Adamu Aliyu Sumaila ya je wannan taro kuma ya ga irin abin da na yi a wannan taro. To da na gama karatu na dawo Kano, ina ga ban yi sati 1 zuwa 2 ba, Adamu Aliyu Sumaila ya ɗauki personal assistant, mai taimaka masa na musamman, yana chairman party, ya ɗauki wannan office ya bani, ya ce in zo in yi masa. Na zo na fara aiki da chairman Adamu Aliyu, kuma har yau ɗin nan ni ne mai taimaka masa na musamman a ma'amalolinsa da abubuwansa da yake yi, ina tare da shi. Wannan na ɗan ƙara ma kaɗan ne kafin in baka ansa ta waccan tambaya da kai. Waccan tambaya da kai, har yau ina da alaƙa da tun da na bar Maiduguri zuwa yau, ba na jin akwai wanda ya gaje ni da ban sani ba. Kaga 2013 zuwa 2020 kenan, shekara 7. Ba na jin akwai wani president da aka yi wanda bai zo wurina ya nemi gudunmawata ko ya nemi shawarata ko ya nemi wani abu da zan bashi ba. Hatta a ƙarshe 2019, bayan na fara aiki da University of Maiduguri, su ƙungiyar ɗaliban da kansu sun ɗauki mukami na staff advisor na wannan ƙungiya. Yanzu haka ni ne da ni da wani Professor Nuhu Bala Adamu, shi ma ɗan jihar Kano ne, mu ne staff advisor na wannan ƙungiya. To magana ta gaskiya, ban ga hanyar ko ban samu labari ko na kusa ko na nesa da za a ce gwamnatin jihar Kano ta yanzu ta taimaki Jami'ar Maiduguri ko ta yi wani abu a University of Maiduguri ta harkar ɗalibai. To ni tunda ba ni ne shugaban ɗalibai ba yanzu, ba ni da wannan labari, ni ban sani ba. Amma a lokacin da muke can ko muke harkar shugabancin ɗalibai, muke cikin wannan ragama, mun tabbata a lokacin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta taimake mu, musamman da wannan harka ta hostel da aka yi da kuma karatu kyauta da mutane da yawa suka samu suka amfana da shi a wannan lokaci.
Ka faɗi dalilanka, an taimake ka ko an taimake ku wanda kuka yi karatu a Maiduguri. To idan muka dawo jihar Kano, wani irin gudunmawa ita gwamnatin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta bayar a lokacin yana gwamna?
To ai tafiyar Kwankwasiya ko ci gaba da Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo a jihar Kano, ai ba za mu iya zuwa a nan wurin mu zauna mu ta irga su ba, domin ba za su irgu ba. Misali, sai dai mu ɗan faɗa abin da muka faɗa tun da babu enough lokaci da za mu yi ta zayyanawa. Amma ka ɗauko mu matasa, dukkan wata ƙasa da take so ta ci gaba ko take so ta kai ga wani gaba, to babu waɗanda ake sawa a gaba sama da matasa. Gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, in ka ce 80% an yi ta ne akan matasa, ba za ka yi ƙarya ba. Domin tun daga kan primary level zuwa secondary level zuwa higher education, gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta ɗauke kuɗin da ɗalibi zai je biya ya je ya ce ya je karatu. Musamman mu da muke karatu a wajen Kano, mun san irin ƙalubale da muke shiga na har haɗa kuɗin registration, ka haɗa kuɗin hostel, sannan ka fara haɗa kuɗin yau da kullum na gobe da jibi na abinci, ga kuma kuɗi na handout da abubuwan da za su taso maka da baka sani ba. To aka zo aka cire ma abu guda ɗaya, shine biyan kuɗin makaranta. To iya wannan gabar ka ɗauke ta kaɗai, kar ka ɗauka Kwankwaso ya tura mutane ƙasar waje ko ya tura mutane sun je wani wuri sun yi karatu ko wani abu. Iya kawai firamare da secondary da higher institution da suke a jihar Kano da Najeriya da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauke wa matasa na jihar Kano a wannan lokaci, ai ko shi ka ce shi kaɗai ne aikin da ya yi ya tafi, ai dole ka ce masa well done ko kuma ka ce ka yaba masa sosai. Bayan nan Kuma bayan ya gama wannan, ya ƙara zuwa ya shigo da wani tsari na fitar da ɗalibai karatu ƙasashen waje, na tura mutane mata su je su karanci harkokin lafiya, na tura matasanmu su je su karanto harkar tuƙin jirgin sama. Duk wannan abun ai ba ƙaramin mu ya taimaka ba. Ko mu bai zo directly da mu ba, mu misali ni ba a ce an biya min kuɗin makaranta kyauta ba, ba a kai ni ƙasar waje na yi karatun masters ba, ba a kai ni ƙasar waje na yi karatun pilot ba, ba a kai ni ƙasar waje na yi karatun likitanci ba. To ko ba komai ai zan ce an kai wani ɗan uwana, ko an kai wani ɗan unguwarmu, ko an kai wanda na sani, ko an kai wanda bai isa ya je ba ya je. Domin mu mun san mutanen da ba su isa su je inda suke ba, sanadiyyar Rabi'u Musa Kwankwaso sun kai inda ba sa zato. To wannan abu ko a iya nan ina ga maka barka, ba ƙaramin aiki za mu yi ta zayyanawa ba. Ba za mu zayyano ma wani flyover, wani underpass, wani titi, wani duk wannan wata street light da aka yi ta sakawa aka dinga haska Kano, ko duk ba mu kawo wa'annan ba. Ka ɗauka harkar ilimin nan kawai da aka yi wannan hoɓɓasa da matasanmu da aka dinga ƙirƙiro makarantu irin ta su Kiru ɗin nan, irin ta makarantar nan da take Gabasawa, wata ta Security Institute ɗin nan da aka yi. Duk na zaga, domin da na gama karatu ni siyasa na zo na shiga gadan-gadan, tunda ina PA na chairman party a lokacin, ko ina da ni ake zuwa, kuma ko ina ina gani.
Wane fata kake wa shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya?
Ni yanzu fata na ga jagoranmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ai bai wuce mu ce Allah ya cika masa burinsa ba. Kai ba burinsa ba, mu burinmu ne ma Allah ka cika mana burinmu, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ce yau shine yake riƙe da ƙasar nan. Domin idan ya riƙe ƙasar nan, irin misalin abin da ya faru a Kano, ko shi ya ɗauko ya yi shi a federal level, to na san Najeriya za ta zauna a cikin hanya madaidaiciya, za ta saisaitu, kuma kowa zai san ana yi da shi, kuma mutane wanda ba su san ba su zaton za su samu ba za su shiga za su samu. Sannan fata na ƙarshe shine jihar Kano. Ba mu da fata da buri da ya wuce muna nan muna ta addu'a Allah Ubangiji ya ba wa ɗan takararmu na gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, wanda mun san mun zaɓe shi, mun fito mun yi duk abin da za mu yi, amma cikin hukuncin Allah ma Allah bai kaddara shi ne ba duk da abin da aka yi. To amma shi ma fatanmu bai wuce a gare shi a ƙarshe shi ma Allah ya dawo mana da shi 2023, domin a zo a ci gaba da gwamnati mai albarka, gwamnatin da ta san mutuncin mutane, gwamnatin da za ta riƙe ta san wanda yake santa, gwamnatin da za ta riƙe talakawa, ta riƙe wanda bai kai ba ya zama ya kai, gwamnatin da za ta taimaki matasa. Mun tabbata Sanata Injiniya Abba Kabir Yusuf idan ya zo a gwamnan jihar Kano zai yi abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, domin ya san shi, sun zauna tare, kai sanin ma da ba na ma kusa ba, domin duk abin da zai koya mun san ɗa ya koya a wurin babansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan shine fata na a ƙarshe da Rabi'u Musa Kwankwaso injiniya da kuma shi ɗan takararmu na Gwamna Abba Gida Gida. Muna fatan Ubangiji Allah ya kai nasara gaba, Allah kuma ya tabbatar da abubuwan da muke nema.
To Malam Ibrahim, a ƙarshen ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga al'ummar Najeriya, jihar Kano da ma ƙaramar hukumar ta Sumaila?
To saƙona zan fara shi daga ƙaramar hukumar ta Sumaila, shine muna fata da yanzu ana wata gaba da kowa jikinsa ya gaya masa. Yanzu in ka shiga gidan mai yanzu yanzun nan, man da na sha jiya ba shi na sha yau ba. Litar da na siya jiya na siya 140 da wani abu, yau 160 da wani abu na siya kafin zuwa wannan wurin. To ina fatan matasa da suke ƙaramar hukumar Sumaila da kuma matasa da suke jihar Kano, kai da matasa da suke Najeriya, kai da duk al'ummar da suka san abin da suke yi ko suka san su sai leda, su sai abubuwa, su sai kayan miya, su sai wani abu, su sai famfas, su sai kaza, su sai kaza, su shigar da shi cikin gida, sun san yau abin lissafin ba irin na da ba ne. Su sai shinkafa, su sai masara, su sai gero, sun san yau masara sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ta kai inda ma ba mu taɓa zaton za ta kai ba. To muna kira ga waɗannan mutane da suke wannan matakai guda uku, daga kan local government ita ta Sumaila da jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya, da su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tura Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa kujerar Najeriya da ya riƙe mana ita. Kuma mu kira a ƙarshe ga jam'iyyar mu, jam'iyyar da muke ciki ta PDP, mu tuna musu cewar kowa zai iya samun nasara a zaɓen primary election.
Za ka iya bin hanyoyinka ka zama wani, ka samu takara, ka samu ticket. Amma ba kowa ne zai samu nasara a zaɓen general election ba. Kar a maimaita abubuwan da suka faru a baya, domin ya kamata su yi tunani su ba su zaɓo ko su goya wa wanda idan ya samu ticket a primary election zai kai a general election.
Kana ganin gwanin ka zai kai?
Insha Allah. Wannan ai ko sampling kai ka je ka zazzaga, ka dinga ɗauka kana tuturawa, ko kana bi state state ko local government ko unguwa ko majalisa ko inda kake zama, ka dinga tunani ko kana sampling kana yi tsakanin ɗan takara wane da ɗan takara wane da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina mai tabbatar maka ba za a yi kankan ba. Sai dai ka ga ana
Ba a ce iya Kano ne ba, Maiduguri ma watakila ka je ba a yin Kwankwasiya a can.
A to ai ina ga baka taɓa zuwa Maiduguri ba kenan. In ko je zaka je Maiduguri, jar hulan nan kaɗai mu sa mu tafi da ita Maiduguri. Ina ga ma abubuwan da za a yi wanda ba su da jar hula a hanya har zuwa cikin Maiduguri, za ka ga namu daban daban yake.
Malam Ibrahim, lokaci ya zo ƙarshe.
To ba abin da
Muna godiya da dama da ka bamu muka tattauna.
Na gode sosai ni ma, Allah saka da alkhairi.
Kuma da fatan nan gaba idan mun ƙara nema za ka ba mu dama mu ci gaba da Masu sauraro, wance masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da tsohon shugabar University of Maiduguri.
Insha Allah, ko yaushe aka neme mu muna nan. Ɗalibai na 'yan asalin jihar Kano.
ɗalibai 'yan asalin jihar Kano. To, salamu alaikum.
To, wa alaikum salam malam.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da shugaban ɗalibai 'yan asalin jihar Kano na Jami'ar Maiduguri, wanda ya kammala a shekarar 2013. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu.